Barkanku da zuwa sashen kundin sirrikan makaranta YouTube channel. In yau ka fara zuwa, ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin duk abin da muka ɗaura ake sanar da kai cikin sauƙi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manyan malamai da ke cikin wannan gida, muna kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci mai albarka, wannan rana mai albarka ta ranar Alhamis. To yau tsarabar da muke tafe da ita tsaraba ne akan buɗi, kasuwanci da wasu abubuwa dai haka na rayuwa, buɗi. Musamman ma buɗi akan kasuwanci na yau da kullum. Allah ya yarda wannan idan ka yi shi to za a samu ɗaukaka cikin kasuwanci sosai ma kuwa. To abin da ake buƙata da ka yi shi ne wannan aya ta farko, fa jama'anahum jama'a. Yawa, za ka rubuta ta ƙafa 1000. Idan aka rubuta ta ƙafa 1000, sai a samu farar kaza. Yawan aka samu farar kazan nan, sai a yanka ta, sai a dafa ta da wannan ruwan rubutun. Idan aka dafa, yawwa, to sai ka ci, amma kuma kar ka tauna ƙashi. Eh, ƙashin shine wanda gaba ɗaya za a haɗa da gashin da ƙashin da komai, za a samu waje ne a tona a binne. Yawwa, to idan aka yi haka, sai kuma a dawo a rubuta wallahu ya asimuka minan nasi ƙafa 3000. Yawwa, idan aka rubuta shi kuma ƙafa 3000, sai a samu sassaƙen gamji, sai a jiƙa wannan ruwan rubutun da wannan sassaƙen gamjin. Idan ya jiƙa, sai a sha, a dinga shafawa kuma a jiki tsawon kwana 13. Za a dinga wannan shan ana shafawa a jiki tsawon waɗannan kwanaki kwana 13. To in Allah ya yarda, in dai jama'a ne a fannin kasuwanci, in Allah ya yarda za ka yi mamakin yadda Allah zai buɗo maka mutane daga waje-waje, za a dinga zuwa wajenka, za ka sanu kuma Allah zai ɗaga darajarka. Eh, wannan aiki yana da matuƙar ƙarfi sosai ma. Yawwa, sai ku jarraba shi, domin da yawa a cikin gidan nan akwai 'yan kasuwa da kuma sauran jama'a. To sai ku yi wannan domin yana da matuƙar aiki kuma yana da matuƙar ƙarfi, domin ku samu yadda kuke so a fannin kasuwancin ku, za ku yi amfani da shi sosai. Eh, to da Allah sai a tura wa sauran 'yan uwa, domin hali da ake ciki na yanzu, duk wanda ya yi amfani da shi za ka samu lada. Eh, mai tambaya zai iya mana tambaya domin ba shi amsa da daidai irin tambayar da ya mana. Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.